Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani, kashi na 60. Da sauri ta dube shi. Ba ta so ta rasa aikinta saboda yanzu ita ce komai na gidan. Dadinta ya tattara dukkan abin da ya mallaka ya bawa Alhaji Buba akan za a yi kasuwanci. Sun tura kuɗi ƙasar waje da za su yi business ɗin. Za su je su zauna don ganin ya za a tafiyar da business ɗin, ga kuma abin da ya faru. Shi Alhaji Buba ya rasu, wa za su tambaya? Ga shi daɗin ba wani magana yake yi sosai ba, balle su tambaye shi yadda abin yake. Sannan shi Alhaji Buba ya mutu, ballantana a yi magana ko ya san wanda suka tura wa kuɗi. Dole sai hankali ya kwanta sannan za a yi wannan binciken. Usman Gemu ya miƙa mata kuɗi, ta dube shi, ba ka gajiya. Ba komai Aisha, Allah dai ya bashi lafiya. Wannan mai kamfaninmu ne ya bayar, wato abokin dadinta. Wannan kuma ma'aikata na tara gaba ɗaya, na ce kowa ya kawo wani abu a haɗa a kawo muku. Dan daɗi har da kuka ta yi. Shin wace iriyar ƙauna Usman yake mata haka? Na gode, na gode sosai. Yana murmushi ce ki daina damun kanki. Ni buƙata ta ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu dadinki zai samu lafiya. Addu'a ku kawai yake buƙata. Matan Baba Ƙarami da a asibitin suke wuni, amma idan wannan ta kwana yau, to gobe wata ce za ta kwana. Yau kwanan Hajiya Amina ne. Ta same ta da kuɗin tana mata bayani. Ta ji daɗi sosai, ta dinga sanya wa Usman Gemu albarka. Musti yana kan hanyar dawowa daga ƙauyen matarsa ya ga kiran Ahmad. Ya ce, ka dawo kenan? Eh, muna hanya, ba mu ma isa gida ba. To ya haƙuri? Alhamdulillah. Ban Maryam ɗin ne mata gaisuwa. Ya miƙa mata waya, ya mata gaisuwa. Sannan ya ce, dama na kira ka in gaya maka gobe ne fa. Haba dai, wallahi kuwa. Ban ɗauka abin ya matso haka ba ai. Insha Allah gobe da sassafe zan taho. Ƙarfe nawa ne ɗaurin auren? 11. Insha Allah zan samu ɗaurin auren. Ahmad bai gayyaci mutane da yawa ba, dan a Katsina Musti da Dr. Aminu ne kawai suka zo. Sai Umar da ya zo daga Abuja. Wurin ƙarfe 10 sai ga Alhaji Suraj da tawagarsa. Abin ya yi wa Ahmad daɗi, dan bai zaci zai zo ɗaurin aurensa ba. Yana ganin bai isa a ce ya zo ɗaurin aurensa ba. Har da gudunmawarsa kuwa ya ji daɗi sosai. Ƙarfe 11 da kwata aka ɗaura auren Ahmad Jamilu tare da amaryarsa Halima Adam. Ba daɗewa Alhaji Suraj da tawagarsa suka tafi. Sannan aka ce ya shigo za a yi hotuna. Suka shigo harabar gidan, amarya ta sha kwalliya ba laifi ta yi kyau kamar ba ita ba. Daga nesa ya zuba mata ido, sai dai bai ji daɗin kayan da ke jikinta ba, ga mayafinta sai a hankali. Yanda ta ƙiba kayan sun ɗame ta, ga su dakta a gurin. Dole dai ya danne kishinsa aka dinga ɗaukar hotuna. Wani sabon abu ya gani a gurin Halima. Amarya idan ana irin waɗannan hotuna sai ta dinga ɗari-ɗari da ango duk da an ɗaura aure. Dan sai an dinga faɗin matsa kusa da shi mana. Saɓanin Halima wadda ta dinga matsawa kusa da shi har da riƙe shi. Wani ma ta ɗora kanta akan ƙirjinsa. Shi kam duk ya takura, musamman yadda abokansa da ‘yan uwanta suke gurin. Amma fa Halima babu ruwanta, shi ke jin nauyin abin, ita ko a jikinta. A ransa ya ce tab, Allah ɗaya gari banban, kaman ba jinin Hafsa ba. Hafsa mai kunya, amma Halima sai a hankali. Dan ji take yi kaman ta kai kanta. Dan da za a ce an fasa kai ta yau, kuka za ta yi. Gidansa ya ja abokansa da wasu ‘yan unguwar waɗanda ake zaman mutunci. A nan aka ci aka sha ana ta raha da dariya. Wayarsa ta yi ringin. Lambar da ya gani ya yi mamaki don bai taɓa zaton za ta kira shi ba. Ya ɗaga, amma sai ya ji murya saɓanin mai wayar. Abin da ya ji ya sa shi miƙewa tsaye da sauri yana salati. Ta ci gaba da faɗin zan zo za mu wuce da ita asibitin da ake ganin ta. Ni ina ganin a haƙura da auren nan. Dan muddin Yasmin tana tare da kai ba za ta daina damuwa ba. Jikinsa ya yi sanyi. Ya san tun damuwar shekaran jiya ne ta sa a ranta wanda ya ja mata tashin ciwonta. Maganganun da Hajiya Azima ke yi bai masa daɗi ba. Ƙarshe ta kashe wayar, ya koma inda abokanansa suke, ya zauna a sanyaye. Musti ya dube shi, ya san tabbas wani abu mara daɗi ne ya faru. Ya dai abokina? Ya ɗan yi murmushi, ba komai. Ba daɗewa 'yan unguwar suka tafi. Dama Umar tare da su Alhaji Suraj ya juya. Daga shi sai Dr. Aminu da Musti. Ya ce sanar da mu wa ya kira ka. Ya gyara zamansa. Dama so yake yi su ragu don ya sanar da su damuwarsa. Kai Musti na baka labarin Yasmin ai. Ya jinjina kansa. Ya sanar da su lalurarta da yadda take da baƙin kishi. Sannan ya sanar da su abin da ya faru a shekaran jiya da zai taho, da kuma abin da mahaifiyarta ta gaya masa yanzu. Aminu ya fara magana. Ka san shawarar da zan baka? Ka ce ka fasa auren nan, saboda wannan shine kwanciyar hankalinka. Saboda ina guje maka kan dalilin wannan auren nan gaba ku samu matsala da oganka. Ya dube shi, wallahi Aminu ni ma abin da nake gudu kenan. Ya ci gaba da faɗin, tunda aka fara da hakan nan gaba komai zai iya faruwa. Musti ya ce, ni kuma gani nake kada ya furta ya fasa. Ya rabu da su, idan ma fasawan ne a ji daga bakin su. Tun da gashi sun fara furtawa. Sannan yanzu ka kira Alhaji ka ce ga kanan zuwa zaka zo a tafi asibitin da kai.
Ahmad ya zaro ido yana duban sa. Ka manta yau za a kawo min amarya? To kai baka iya siyasa ba? Ai ba wai da gaske kake yi zaka je ba, dan ya ce ka damu da ita ne. Saboda shi ma ba zai bari ka taho ba. Cewa zai yi kai zaman ka, kai da za a kawo maka amarya yau? Ina zaka je? Kaga ai shi ka nuna kulawarka akan yar tashi. Saboda shi ya baka ita, ba zai ji daɗi ka dinga nuna halin ko in kula akan ta ba. Ka gane abin da nake nufi? Ya jinjina kansa. Dr. Aminu ya ce, ko ma dai menene, wallahi kada ka yarda da auren nan, saboda tunanin abin da zai je ya dawo. Shiru yayi, shi ma abin da yake tunani kenan. Dube ka, just 25 years, amma kana son auren mace ta biyar. Ya zaro ido yana dubansa. Biyar fa ka ce? Eh mana. Hafsa, Aisha, Ummul Kairi, Halima, sannan ga Yasmin, ba biyar ba kenan? Wani tunani ya zo masa. Duk Aisha ce ta ja masa wannan aure-auren. Da ta ba shi haɗin kai da bai kwaso wa kansa waɗannan matan ba. Sanda muna makaranta ka sha cewa mace ɗaya ta ishe ka rayuwa, amma ga su nan kana ta tarawa. Ya yi murmushi. Aminu, har gobe ra'ayina kenan wallahi, ba ni da burin tara mata. Amma ya zan yi tun da ƙaddara ta kenan. Ba wani ƙaddara, kai ka so. Da duk waɗanda aka baka sai ka ce baka so. Murmushi Ahmad yayi. Akwai wanda baka isa ka ce baka so ba, Aminu. Wallahi idan Alhaji Adamu zai bani mata uku a rana ɗaya, ba zan iya ce masa bana so ba. Dan ya fi ƙarfin haka a gurina. Kai musti ka san komai. Ya jinjina kansa, gaskiya kam. Sannan shi ma mahaifin Yasmin, ta yaya zan ce bana son ‘yarsa? Don kun san yanzu da bazarsa nake rawa, duk abin da na zama a rayuwa ta Alhaji Adamu ne sila, shi kuma shi ya zama sanadi. Don kuɗi yake bani ba tare da la'akari da yawansu ba. Bikin Ummul Kairi 500,000 ya bani, haka ma wannan. Ta yaya zan ce bana son ‘yarsa? Na san za ku yi tunanin saboda kuɗin da yake bani ne zan auri ‘yarsa, wallahi ba haka ba ne. Yarinyar tana da ɗabi'u masu kyau waɗanda suke burge ni, musamman shigarta. Kowane namiji zai so a ce matarsa ta kasance haka. Sannan na lura yarinyar tana suna tsakani da Allah, saboda ni bani da kuɗin da za ta so ni domin shi. Wannan yasa nake jin zan iya aurenta na zauna da ita tsakani da Allah. Sannan daga ƙarshe ma sai na ji ina son ta. Da suka dube shi suna dariya, an zo gurin. Wallahi da gaske nake. A yanzu ina son ta. Ya ɗauko waya. Bari ma na kira Alhajin na ji ko ba su tafi ba. Dab da za ta yanke ya ɗaga. Bayan sun gaisa ya ce zai taho yanzu su je asibitin tare. Ya yi murmushi, don har ransa ya ji daɗin kulawar da Ahmad ya nuna wa ‘yarsa. Yau za a kawo masa amarya. Amma ya ce zai bar ƙasar ba tare da amaryar mata tare ba. Kada ka damu Ahmad, yanzu bai fi saura minti 10 jirgin mu ya tashi ba. Kuma kai da za a kawo amarya an jima ka taho ka barta? Wannan ba damuwa ba ne Abba, ai lalura ce. Ka kwantar da hankalinka, bai fi kwana 3 zuwa 4 zami ba. To Abba, Allah ya bata lafiya. Amma idan kun je ku kira ni da layin can saboda na jiya jikin nata. Insha Allahu. Ya kashe wayar. Hajiya Azima da ke jinsu ta ja tsaki, kamar gaske. Sai ka ce ya damu da ita. Idanunsa akan Hajiyan. Idan ya damu da Yasmin ya kike so yayi? Ta ce idan ya damu da ita sai ya zauna da ita ita kaɗai. Yayi dariya, ke ma kin so kanki da yawa. Jin har an fara boarding suka kama Yasmin suka nufi jirgin da ita. Sai da aka yi asara sannan su Dr. Aminu suka tafi tare da su anti. Dan anti da su Maryam sun zo bikin. Ummul Kaida da Khadija kawai aka bari a gida. Tun da ya tafi raka su bai dawo gidan ba sai ƙarfe 9:30. Ya san zuwa lokacin ‘yan kawo amarya sun tafi. Falon tsit, ɗakin da yake tunanin amarya tana ciki ya nufa. A kan gado ya same ta da kofi a hannunta tana shan abu. Cikin mamaki ya shigo, da tunaninsa zai tarar da ita akan gado a lulluɓe tana kuka. Sai ya ga saɓanin hakan. Ya ƙaraso ya zauna a bakin gadon idanunsa a kanta. Ita ma shi take kallo. Sannu da zuwa, ta ce da shi. Sanninki. Ya ajiye ledar hannunsa. Shiru ya ɗanyi don ya ma rasa me zai ce. Can ya tashi. Kicin ya shiga ya ɗauko plate ya zo ya ɗora kazar da ya shigo da ita a kai. Sannan ya ɗauko fresh milk da yogurt ya ajiye a ƙasa. Bismillah, ya ce da ita. Ta sako ta dawo kusa da shi suka fara cin nama. Har lokacin yana ta mamakinta. Bai ƙara mamakinta ba sai da ya ga ta yanko naman kaza ta kai masa baki. Da sauri ya dube ta cike da mamaki, amma sai ya karɓa yana murmushi. Tabbas idan wannan wayewa ce, to ta wayewar ta yi yawa. A haka suka gama cin kaza da yogurt ɗin da sai da ta ci ta ƙoshi ba ko kunya. Ya miƙe, ki alwala mai sallah ko? Ta amsa da to, ta shige toilet, ya bi ta da kallo. Shi kam yau ya ga abin da bai taɓa gani ba. Ta fito, ya miƙe, kasancewa shi yana da alwala, suka tada sallah. Sanda suka idade masa addu'a, ya ce mata bar na je na watsa ruwa. Yana fita ita ma toilet ɗin ta shiga ta yi wanka, ta yi ‘yan shafe-shafenta, ta sa riga bacci wadda da ita da babu duk ɗaya. Tana kwance tana jiran dawowarsa. Shiru kake ji, wanda har ta fara tunanin idan ta ji shi shiru za ta bi shi ɗakinsa. In ji marubuciya ta ce kada ku ga laifin Halima. Tana tare da wayayyun ƙawaye, sannan an yi karance-karancen littattafai, an san menene auren.
Ga kalle-kalle a waya. Uwa uba tun saura wata 3 ta fara shan maganin mata. Tsimi ta sha ya fi galan ɗaya. Gaba ɗaya a hargitse take jin kanta. Kawai so take ta ji ta tare da miji. Yana ɗakinsa bayan ya gama wanka ya zura rigar bacci. Sai jan ƙafa yake yi, duk dokinsa da son ya kasance da mace, ya ji gwiwarsa ta yi sanyi. Ya fara tunani a ransa. Duk da yana so ya kau da shi, amma yana neman yin tasiri a zuciyarsa. Halima ta gaji da jiran ango, har ta yanke shawarar bin sa ɗakinsa, sai gashi ya shigo. Ta koma kan gadon ta yi ɗaiɗai. Kallo ɗaya mata ya kau da kansa. Anya ko abin da yake zato ba gaskiya ba ne? Ya faɗi a ransa. Ya zo ya zauna bakin gado, sami ki duban inda take. Idan har abin da yake zato gaskiya ne, ya san sai ya tsane ta tsana mai tsanani. Anya ma zai iya zama da ita? Sai tana da alƙawarin da ya ɗaukar wa kansa, na ko bayan ran Alhaji zai riƙe masa Halima da amana, ba zai taɓa sakinta ba, duk kuwa abin da za ta yi masa. Mutumin ya masa halacci, ba zai taɓa juya masa baya ba, dan ya san hakan ba zai masa daɗi ba. Shi yasa a ransa ko da bayan ransa zai riƙe masa wannan amanar. To yaya zai yi idan har abin da yake zato akan Halima ya zama gaskiya? Tana gefe tana jiran ya kai hannu jikinta ta ji shiru, dan a zaune ma yake. A ranta tana faɗin, wannan wani irin ango ne baya ɗokin amaryarsa. A nan ta ji nauyin ta taɓa shi, can ya ɗan kwanta, yana kwanciya ko ta matso ta shige jikinsa. A wannan gaɓar kam ya gama tabbatarwa da Halima ta san namiji, ya ji haushi da takaici a ransa. Ya zai ji idan ya kusance ta ya tabbatar da hakan? Bai gama tunani bai ji hannunta na yawo a jikinsa. Da so ya ture ta daga jikinsa, sai ya dake ya rabu da ita. A hankali ta fara jan ra'ayinsa, inda wata zuciya ta ce bai dace ya yanke mata hukunci ba, tunda ba shi da tabbas akan abin da yake zargi. Idan ya tabbatar sai ya yanke hukuncin da yake ganin ya dace da ita. Wannan tunani ya ba shi ƙarfin gwiwa maida mata da martani. Ba ɗau lokaci ba sai gashi ta fara kuka tana roƙonsa, amma ina, ya dage sai da ya kai aya. Kuka take yi sosai tana ture shi, amma da yake ƙarfin ba ɗaya ba, sai da ya kai inda yake so, sannan ya saurara mata. Yanayin da take kukan tausayinta ya kama shi, ya sa hannu ya ja ta jikinsa, ta zame. Ya yi murmushi ya miƙe ya faɗa toilet. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba yanda ya same ta. Dan shedan ya gama kisa ma masa wannan ɗokin da take yi ta san namiji. Da ya biye huɗu ba shedan ɗin da bai kusance ta ba. Sai ya ta faman dakon abin a ransa, ko kuma ya dinga tunanin kada ya kusance ta ya tarar da ɓacin rai. Amma da ya yaƙi da abin sai gashi an zauna lafiya. Sai yanzu yake jin yana son ta. Darajarta ta ƙara a idanunsa. Sannan wannan ɗokin da ta dinga nunawa ya daina ganin laifinta. Dan ta ba shi gudunmawa sosai, saɓanin wasu amaren da sai an kai ruwa rana ake samun kansu. In ji marubuciyar ta ce, ‘yan mata wannan ƙalubale ne a kanku, ku yi ƙoƙarin riƙe mutuncinku, ku yi ƙoƙarin kai budurcinku ɗakin miji, don shi ne darajarku. Yanzu da Ahmad bai sami Halima a matsayin budurwa ba, Allah kaɗai ya san irin matakin da zai ɗauka a kanta. Amma da ya tarar da saɓanin abin da ya zata, sai ya ji mutuncinta ya ƙara a idanunsa. Ya yi wanka ya zo ya kwanta a kusa da ita, ta juya masa baya. Ya dinga yi mata dariya ƙasa-ƙasa, wani daɗi da nishaɗi yake ji a ransa. Ta wani gefen ya tuna da Aisha, dan sanda Halima ke kuka tana ture shi sai da ya tuna da ita, sai da ya tsinci kanshi da yin murmushi, ashe rabo ne ya kai shi. Sanda ya dawo daga sallah asuba ya shiga ɗakinsa ya kwanta, sai 10 ya fito. A falo ya same ta ta ci kwalliya da plate a hannunta, ta gama cin abinci. Ya zauna a ƙasa, idanunsa a kanta. Fuskan nan babu fara'a. Idan ya kalle ta bai san sanda yake mata dariya ba. Ya lura yadda aka gaya mata ba haka ta gani ba. Ya zaci ba za ta iya magana ba, sai ya ji ta ce, "Ina kwana?" Idanunsa a kanta ya ce, "Lafiya lau." Cike da tsokana ya ce, "Ya jikin?" Hararsa ta dinga yi, shi kuma yana ta mata dariya. Ta sauko ta zuba masa abinci, sannan ta koma kan kujera ta zauna. Lokaci-lokaci yana kallon ta har ya gama cin abincin. Cikin tsokana ya ce, "Mu je ɗaki?" Da sauri ta dube shi, "Me za a yi a ɗakin?" "Idan muka je za ki gani." Ya faɗa yana dariya, ta kau da kansa. Dariya ya ci gaba da yi mata. Da yamma Alhaji Suraj ya kira Ahmad a waya, yake sanar da shi jikin Yasmin da sauƙi. Ya ji daɗi har yana faɗin a bashi ita. Ya ce masa ya baro inda suke, ya ce to Allah ya sawwaƙe. Yana tare da su, kawai faɗin da Hajiya Azima ke yi ne yasa ya ce baya kusa, saboda ita ta dage Ahmad ba zai aure ‘yarta ba, gara ta samu wani mara matan ta aura. Katsina. Aisha ta koma aiki, amma fa hankalinta yana kan dadinta, wanda har yanzu ba su sami yadda suke so ba saboda rashin isasshen kuɗi a hannunsu. Da inda suke tunanin za su buga don su samu kuɗi sun je, amma ba a samu ba. Zuwa yanzu har ta fara tunanin sai da motarta. Hajiya Amina ta ce ba za ta siyar ba, don motar tana taimakon su sosai. Tunda da safe da ita take kai yara makaranta, sannan ta taho da abincin asibiti, sannan ta wuce gurin aiki. Rayuwa kenan. Kallo ɗaya za ka yi wa Aisha ta baka tausayi, ta rame ta yi duhu.
Tafa take kamar iska za ta ɗauke ta. Gashi dama ba ƙibar gare ta ba. Daga gurin aiki asibitin ta nufo, ta samu jikin daɗin ya ƙara tashi don hannunsa ne ke damunsa da ciwo. Sai faman nishi yake yi. Tuni ta fara kuka har sai da aka fito da ita waje. Bata zauna asibitin ba, ta koma gida. Da yake yau Anta Hasiya ce za ta kwana, ta iske Hajiya a zaune akan sallaya, ta zauna kusa da ita. Idan Hajiyar a kanta. Haba Aisha, ki dinga tawakkali mana. Dube ki kamar baki ba. Duk cikakken musulmi ana son ya yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Bai kamata ki sa abu haka a ranki ba. Dube ki hakin fa Alhaji ramewa shi da yake jinya ma. Ta sa hannu tana goge hawaye. Hajiya, ban taɓa zaton rayuwa za ta juya mana haka ba. Dubi ki gani, abin da za mu ci yana neman gagaran mu a cikin sati 3 kacal. Ta gyara zamanta. Kamar na sani Aisha, sanda Alhaji yake ta sayar da kadarorinsa na ce masa kada ya siyar duka. Sai ya ce min wai ai da kuɗi ake neman kuɗi. Yanzu dan Allah da ya bar wani abin da ba a siyar an nema masa magani ba? Ta jinjina kanta. Haka ne wallahi. To amma ai bai san hakan za ta faru ba. Kawai dai Aisha, daɗin ki baya jin shawara ne kawai. Kin san yanzu damuwa ta masu aikin gidan nan. Yau sati 2 kacal da karewar wata, amma har sun fara kosawa. Kin ga yau mai girki ma bata zo ba. Mai shara da wanke-wanke tun jiya bata zo ba. Alhalin sun san ba a taɓa musu haka ba. Sannan sun san komai game da abin da ya samu Alhaji. Ni gara ma su tafi, yanzu ta biyan su zami ko ta rashin lafiyarsa. Dan ma Allah ya sa daɗi yana ajiye abinci na fin shekara, da ya zami. Ga abincin amma babu isasshen kuɗin da za a yi girki mai daɗi. Wa ke ta magana girki mai daɗi Aisha? A dai girka kawai. Ta miƙa mata kuɗi. Ta dube ta sannan ta dubi kuɗin. Daga ina? Kin san duk wata Ahmad na turo min da kuɗi saboda Sultan. Wannan karan kamar ya san halin da muke ciki, sai ya turo fiye da yadda yake turo min. Ta karɓa tana faɗin an gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni fajiya na fara tunanin ko za a sanar da shi halin da muke ciki ko zai taimaka mana. Kul, kada ki soma. Ke kina tunanin bai sani ba ne? To Hajiya wa zai gaya masa? Haba Aisha, ni na san ya sani. Zuwan Alhaji ya nawa asibitin nan. Sannan antin shi ma ai ta zo. Kin ga ai za su sanar da shi. Kawai abin da na lura da shi, Ahmad akwai zuciya. Kin ga tunda abin nan ya faru bai ƙara zuwa gidan nan ba. To kin ga kuwa ba zai taimaka mana ba. Kuma fa ni ban ga laifinsa ba. Dan abin da Alhaji ya yi wa Ahmad, ko ciwo aka yi gagawarsa zai yi wuya ya kalli inda take. Balle kuma dan ba shi da lafiya. Shiru tai tana tunani. Ni kuwa gani nake yi wallahi bai sani ba. To kuma dai bai sani ba, kada in ji kin gaya masa. Yanzu haka yana Kano tare da amaryarsa. Haka kawai a ɗaga masa hankali? Gaban Aisha ya faɗi, a ranta ta ce, ya yi auren da kenan. Ji tai kamar ta sa kuka, damuwarta na ƙaruwa. Da ta sani ba ta yi maganar Ahmad ɗin ba, gashi an gaya mata abin da ranta bai so ba. Miƙewa ta ta koma ɗakinta, zama ta a bakin gado tana kuka. Duk tashin hankalin da take cikin rashin lafiyar dadinta, bai hana ta jin soyayyar Ahmad ba. Dan da sanda suka haɗu da Sumayya sai ta yi kuka, tare da sanar da ita yadda take ji a ranta a kansa. Haƙuri dai kullum take bata, sannan ta ce za ta taimaka mata, amma a bari daɗi ya samu sauƙi tukunna. Kano. Yau kwana 3 amma Halima ta ƙi yarda da Ahmad, bai takura mata ba, sai da aka yi sati ya mata jan ido sannan ta amince. Amma ganin da bambanci da na farko sai bata ƙara guje masa ba, haka suka ci amarcinsa cikin kwanciyar hankali. Amma fa hankalinsa yana gurin Ummul Khairi, duk da suna yin waya, amma tun da ta ji yayi aure ta daina sakewa da shi kamar da. A da za ta sake su ta hira, amma yanzu da sun gaisa sai ta kashe waya. Dariya yake yi ya ce kumallon matan ya motsa kenan. Kwanansa 10 a Kano, Alhaji Suraj ya masa waya akan sun dawo. Dan bayan ta samu sauƙi sai da aka je da ita ƙasashe uku, duk dan ta samu kwanciyar hankali. Ba laifi ta dawo normal, amma fa a ƙasar ranta akwai damuwa saboda Hajiyarta ta ce babu magana aure tsakaninta da Ahmad, ita kuma tana son abinta. Ya so ya je Katsina ko kwana ɗaya ya yi, gashi yana son zuwa Abuja ko dan ma rashin lafiyar Yasmin ya je ya duba ta, musamman da ya zama shine silar rashin lafiyar tata. A ƙuraye da zuwa Katsinan ya koma Abuja, akan idan ya samu lokaci zai zo Katsina ya kwana 2, ko dan ma yaransa Momi da Sultan, wanda hankalinsa ya fi karkata ga Sultan ɗin. Dan Momi ko da yaushe idan ya kira anti suna waya da ita. Sanda zai tafi ya ce da Halima ta ɗauko kanwata ta taya ta zama. Sannan Mamman yana zaune a ɗakin waje. Ta ji daɗin hakan don dama tsoron zama ita kaɗai take ji. Yau kwanansa 3 da komawa Abuja, amma har lokacin bai ga Yasmin ba. Ya ki kira wayarta a kashe. Yau da kanta ta zo ɓangarensa. Yana zaune a baranda yana shan iska, ya dube ta cikin jin daɗin ganinta. Ta yi murmushi ta ƙaraso ta zauna. Sannu, ya jikin? Na warke. Ka san me ya kawo ni? Idanunsa a kanta, ya ce a'a. Hajiya ta dage akan babu magana aurenmu. Shi ne nake son dan Allah ko za ka je ka roƙe ta. Shiru yayi, shi kan da za a bi ta tashi a ƙyale ta.
Ya sani yana son Yasmin, amma tunda uwarta ta dage zai iya haƙura. Roƙonsa ta dinga yi, ya ce to zan je. To ka je yanzu, tana falo. Ya yi shiru yana tunani. Ransa baya so haka ya tashi ya nufi fatsin nata. Tana zaune ta hakimce akan kujera, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ta ɗago, ta amsa masa sallamar da ya yi da isa. Ya samu guri a ƙasan kafet ya zauna, ya gaida ita. Ta amsa fuska ba yabo ba fallasa. Ya ɗan yi shiru, sannan ya ce, dama akan maganar Yasmin ne. Dan Allah Hajiya ki yi haƙuri, muna son junanmu. Ya faɗi tare da sunkuyar da kansa. Ta ɗan zamo daga kan kujerar. Ahmad, kana son Yasmin? Ya ɗaga kansa. Ta jinjina kanta cikin jin daɗi. Za ka aure ta, amma da sharaɗi guda ɗaya tak. Kansa a ƙasa yana jiran me za ta ce. Za ka auri Yasmin, amma sai ka saki duka matanka. Da ita kaɗai za ka zauna. Ni kuma na maka alƙawarin miliyan 200. Da sauri ya ɗago kansa yana kallonta. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.